Kai shi lungu ai masa boyo. Ko ƙasa ka binne shi, wataran san maza ya juyo. Bai san da maki ba, bai gane komai yi masa goyo. So dan hakin ido mai wuyar fita, wajen cire shi tilas a karkata, bai san da jarumi ba. So mai rabawa al'umma aiki, bai kyala ko guda ba. Shi ke saka mutane su tafiya ko ba su san gari ba. Idan ya so ka ratsa duwatsu da kogi ba kai zato ba. So mai saka mutum ya yi ta'ammuli da mugun mutum ko adali in baka hankare ba. So mai hada alaƙa cikin ƙabilun ƙasa da dama. A sanadinsa an sha gwabza faɗa, rasa rayuka ma. Mai sa kai mutum zuwa kabari an yi sau da dama. So mai saka bature ya aure baki ko ya mai da bawa ya zama sarki, bai tsaya nan ba. So matsalar mutane na duniya bai ware ko guda ba. Shi ne abu mafi shahara da ba wanda bai san da shi ba. Ko bakuna na yara so ba zai yi musu wuyar faɗa ba. Da ba mu san da wanda ya halicci so ba, da waɗansu sun bautata wa so kuma babu tuba. Shi so kamar ya cuta yawo yake a jijiya da ɓargo. In zai abinsa bai duba lokaci da ke jikin agogo. Da ka biye wa sosai ya mazuga har ya kai ka bango. In zai shigo da ƙarfi yake shiga, in ya ga babu ƙofa ya bubbuga, ba za ya haƙure ba. So kasuwar bukatu rige-rige kowa yake ya fansar. Duk wanda ya yi kwantai kyauta maso yake ya bayar. Idan ya ɗauki zafi a hannu tamkar mutum ya jefar. So gashi bai da ƙarfi kamar ya kwai, ya fashe kataka ya kada kai, ba damuwar shi ne ba.